So let's welcome back. You're still watching Newsday. Let's now cross live into Gusau, where the Zamfara State government is flagging off the SABER program, which is focused on cash grants to business groups across the state. Let's take a look.
Lafiya a Najeriya, wannan matsaloli da muka fuskanta da sunan rashin tsaro, Allah ka sani. Mai girma gwamna na iya kai nai, muna roƙonka ya Allah ka dafa mashi, Allah ka taimaka mashi. Masu yin zagon ƙasa ga wannan neman zaman lafiya da yake yi don a ga ya samu cikas, muna roƙon Allah ya muna maganin su. Allah ka san su, bayanka ne, ba mu san wasu daga cikinsu ba, mun san wasu. Shi ma gwamna bai san wasu daga cikinsu ba, ya san wasu. To Allah ya muna maganin su. Don abin suka ƙuduri na wannan rashin tsaro, Allah kada ka ba su shi don albarkar Ƙur'ani. Duk wanda adda hannu cikin wannan rashin tsaro, Allah ya muna maganin shi. Masu wannan rashin samar da bala'i, muna roƙon Allah ya shiryar da su. Allah cikin ilminka na gaibi, in ba shiryewa, Allah ka yi muna maganin su. Allah sa mu gama lafiya, Allah ba mu lafiya da zaman lafiya, ya sa mu gama lafiya, Allah sa kowa ya koma wurin aikin shi da ofis ɗin shi da gidajensu lafiya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Ana ƙaunar mulkin nan. Ga nasara ta samu, ci gaba ma ya samu. Mai kishi gwamnan mu, na fita ƙungiyar mu. Mai kishi gwamnan mu, na fita ƙungiyar mu. Kai farko a gidaya, mu babu musaya, muna hanyar musayayya. Kai ligib a tukunya, Dauda ka zama kai zai gayya.
Mu je gaba gamzaki, buldozan aiki, ga mai kayan yaki ya kawar da masu bakin mulki.
Yanzu jiha ta saito akan turba kowa shauki. Hawaye an share, 'yan Zamfara mun more, gari duka an gyare. Ƙarya ta kare duk masu buruntu sun kauce. Ashe samun Dauda a jihar mu cikakkar baiwa ce.
Gwamna fari halin safari, falke mai tarin guzuri, mai zuba ayyuka da wuri, riba na gun mai haƙuri, kai da baki ai da fari, mun zauna don mun ga wuri, mun ga zare ga ɗan mazari.
Thank you very much. Before the welcome address, oh, let me go ahead with the permission of His Excellency to invite the Honorable Commissioner for Commerce, Honorable Abdurrahman Muhammad Tumbido, to give us the welcome address. Honorable Commissioner, sir.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا ورسولنا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين. وبعد، Your Excellency, the Executive Governor of Zamfara State, Your Excellency, Deputy Governor of Zamfara State, Secretary to the State Government, Chief of Staff, our party chairman, PDP, our August visitor, Dr. Charles Odii, DG SMEDAN, our royal fathers here present, honorable commissioners and special advisors, chairman of the 14 local government, state cyber champion, community leaders, President of the Chamber of Commerce, leaders of business association and cooperatives, beneficiaries from our business communities across the state, members of the media, ladies and gentlemen, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. It is a singular honor for me as Commissioner of Commerce, Industry and Tourism to welcome you to this momentous flag off ceremony of the SABER program, a transformative partnership between Zamfara State Government and World Bank to support and scale our indigenous enterprises. Today marks the mobilization of major investment in the private sector of our state. Under this program, 2,000 micro businesses will each receive the sum of 150,000 naira. 1,000 small-scale businesses will each receive the sum of 500,000 naira. 60 medium businesses will each receive 5 million naira. Your Excellency, these beneficiaries are drawn from the business communities and associations across 147 wards of 40 local government areas in Zamfara State, ensuring broad geographic coverage and equitable access to support. In total, the SABA program today, Your Excellency, will inject the sum of 1 billion 100 million directly into the hands of our entrepreneurs. This is a clear demonstration of this administration's commitment to inclusive growth, to inclusive economic growth. This intervention is about more than cash transfers. It is about catalyzing enterprises to expand productive capacity, adopt improved technologies, restock inventories, access market, and create sustainable jobs. When our businesses thrive, families prosper, local supply chain strengthen, and the economy of Zamfara State become more resilient and diversified. I want to emphasize that transparency and accountability and impact are central to this program. The ministry, in collaboration with the SABA Secretariat, local government committees, business associations, and community leaders, has implemented a robust selection process and clear disbursement guidelines. We have also built a post-disbursement support, which includes financial literacy, business development, services, and monitoring, to ensure these funds are put to productive use and to maximize the likelihood of business growth. At this juncture, I wish to thank the World Bank for their technical and financial partnership, and I express gratitude to His Excellency, our performing governor, for his vision and political will to prioritize private sector-led recovery and growth. I also thank the State Council for SABA under the leadership of His Excellency, the Deputy Governor, and our various local government committees, traditional leaders, business associations, the staff of the ministry, and of course, the SABA champion, for their dedication in bringing this initiative to reality. To the beneficiaries gathered and here today, and those who will benefit across the state, these resources are an opportunity and responsibility. Use them prudently, keep proper records, engage with post-disbursement support being offered, and become ambassadors of good practice to our communities. To all stakeholders and monitoring agents, be diligent, fair, and transparent in your duties so that the program achieve the impact of our people or that our people expect. May this program herald a new chapter of enterprise growth, job creation, and shared prosperity for Zamfara State.
Thank you very much for this honor.
Gamji mazan ƙwarai ɗan amana mai tsantsar riƙon gaskiya, angon Huriyya gwarzon mazaje Dauda farin cikin talakawa.
Gamji mazan ƙwarai ɗan amana mai tsantsar riƙon gaskiya. Angon Huriyya gwarzon mazaje Dauda farin cikin talakawa.
Maka jalla Allah nake farawa.
Gamji mazajen fama.
Sarkin da yake kashewa yake rayawa. Ba ni iko gamjin Gusau nake waƙewa.
Gamji mazajen fama.
Ni a yabon gwani ba na nuna gazawa. Mai kishi da ƙwazo gwanin birgewa.
Gamji mazajen fama.
Dole na durƙusa in yabon gwamna na mai kishin talakawa.
Gamji mazan ƙwarai ɗan amana mai tsantsar riƙon gaskiya. Angon Huriyya gwarzon mazaje Dauda farin cikin talakawa.
Thank you. Thank you very much. Thank you very much. Your Excellency, I take your special permission to make a special introduction of one of our important guests here, the Director General and Chief Executive Officer, SMEDAN, Dr. Charles Odii. You are highly and most respectfully welcome. Please put your hands together for him. This is the main reason why I deliberately refuse to introduce you from the beginning. I want to attract attention. Thank you very much, DG SMEDAN. And before the speech of His Excellency, may I invite the DG to please come forward and say one or two words to bless this occasion. Thank you very much.
How many minutes do I have? One or two or three? Your Excellency, the Executive Governor of Zamfara State, His Excellency Governor Dauda Lawal, Your Excellency, the Deputy Governor, the Secretary of the State Government, the Chief of Staff, members of the State Executive Council, our traditional rulers, our royal fathers, members of the press, our distinguished guests, our small business owners, and members of the press, I say good afternoon to you. Good afternoon. My name is Charles Odii. I am the Director General and the CEO of the Small and Medium Enterprises Development Agency of Nigeria, SMEDAN. This is an agency of government saddled with the responsibility of job creation, poverty alleviation, livelihood enhancement, and rural industrialization. Please, you can go ahead and clap. And I want to first start by thanking His Excellency President Bola Ahmed Tinubu for appointing me to lead the 40 million small businesses in Nigeria at a very young age. Please, I think he deserves a resounding applause. I also want to thank His Excellency the Governor. And the title of my speech, Your Excellency, is titled Na Gode. So, small businesses are the engine of, please just pay attention. Give me 2 minutes of your time. If there's someone talking next to you, please just nudge them to pay attention. Thank you. As at our last count, we have 39,654,385 nano, micro, small, and medium enterprises in Nigeria. This is the ecosystem that is contributing to 50% of Nigeria's GDP. This is the ecosystem that is contributing to approximately 60 million jobs in Nigeria. This is the ecosystem that is contributing to approximately 55% of our retail jobs in Nigeria. And so I am glad that His Excellency the Governor is not paying lip service to the development of small businesses in Nigeria. And so I was just sitting there, and we were hearing that 2,000 small businesses will get 150,000 naira. And we just thought that it was something to push out. I think it's important That if a small business owner gets 150,000 naira, we are almost certain that that small business owner can employ one person. So if 2,000 people are getting 150,000 naira today, it means that at the end of this quarter or early next year, we can almost say that the governor has created approximately 4,000 jobs. Another 1,000 people will get 500,000 naira. Another 60 people will get 5 million naira. What do we say to His Excellency? What do we say to His Excellency? What do we say to His Excellency? Na gode. I can't hear. Na gode. Na gode, Your Excellency. It's not everybody, it's not every time that we see this kind of transformational benefit happen in the northern part of Nigeria. You are a governor that understands. And because you understand, I am very confident that the transformational benefits of entrepreneurial development will be reaped and very evident in Zamfara State. Just to let the cat out of the bag, very soon, planes will start leaving from everywhere in Nigeria and be landing in Zamfara State. Do you know what that will do? It means that we can start taking our products from Zamfara State to across the 36 states across Nigeria. It means that investment will start coming into Zamfara State. It means that the whole world will start paying attention to Zamfara State. Please, let's not take this for granted. Where are our small businesses? If you're a small business in the house, just wave, wave. Let me see your hand. Please, this money that you get today, I want you to use this money for three things. You use this money to add it to your working capital and continue to do business. You continue to trade. Or you use this money to buy equipment. If you are a tailor, you buy sewing machine. If you are in logistics, you buy delivery Okada. You buy working equipment. And I want you to use this money to procure workspaces where you can work out of. Anything outside these three things, please don't spend this money. Don't use it to marry another wife. Please. Do we have an agreement? I can't hear. Do we have an agreement? And so, can we all stand with a resounding applause? Let us appreciate His Excellency, the Governor.
'Yan Zamfara mun yi arziki. Ya zo muna ne da gaba.
Thank you. I'm going to call three things. And as I say the things, I want us to all chorus Na gode. Your Excellency, we want to thank you for the 150 people that will get, the 2,000 people that will get 150,000 naira. What do we say? For the 1,000 people that will get 500,000 naira, what do we say? For the 60 people that will get 50 million naira, what do we say? Na gode, Your Excellency. Thank you so much.
'Yan Zamfara mun yi arziki. Ya zo muna ne da ci gaba.
DJ ya isa. Muna godiya. Kafin mai girma gwamna ya zo ya yi jawabi, mai girma gwamna, ina roƙon akwai mutane da yawa, mata, maza, 'yan kasuwa ƙanana, in gayyaci mai girma mataimakin gwamna ya masu bayani da Hausa don su ƙara fahimtar me muke yi a nan wurin. Da wannan zan kira mai girma mataimakin gwamna Mani Malam Mummuni Masamar Mudi domin ya wato yi ma jama'ar mu bayani a wannan wuri. Your Excellency. Your Excellency.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mai gidana, mai girma Gwamna Dauda Lawal da abokin shi DG SMEDAN, dukkan wanda annan manya-manya, maza da mata, assalamu alaikum. Kamar da aka umarce ni, ba dogon jawabi zan yi ba, zan yi magana daidai da mutanenmu da ke karkara da waɗanda ma a birni, waɗanda ke fahimta abin da za mu faɗa. Na farko dai za mu yi godiya ga mai gida Dauda.
Dukkan alƙawuran da yake faɗa gashi na cika su ɗaya bayan ɗaya. Ya ce zai yi aiki ya kula da tsaron mutane ko tsaron al'ummar jihar Zamfara, ya ci gaba da haka har ya yi inda ba a ce ba. Allah ya saka mai da alheri. Abin da ya rage Allah ya cika mashi. Ya dawo ya ce zai koma ga ci gaban jama'a jihar Zamfara, musamman waɗanda suka wahala da mu 'yan siyasa da shugabanni. Ga mai girma gwamna, kamin yau irin wanga program ɗaya, biyu, uku, huɗu, ni hana fara manciya da guda nawa aka yi. Na aika da forms, jama'a sun aika da form a lokacin ba a san iyaka ba, kuma kowa je kai na jin kwal kwal kwal. To gashi yau zai yi wani matakaici, don na san sai ya ƙara gaba, sai ya ƙara he da haka. Amma wani zai yi yau mai mahimmanci ne gare mu 'yan uwana, musamman masu tunanin sun wahala ba a taimaka musu ba, musamman mutane da ke ganin suna da arziki a ƙara musu ƙarfi. To babba ne mai gida zai yi, kamar wanda kwamishina ya faɗa kuma DG ya faɗa cewa wannan zama na godiya kawai za a wa mai gida, inda ga yau ko wanda duk Allah sa su wani hito zai ji kwal ga asusu ne na 150, kusan mutum 2,000, 500, mutum 500,000 500, kuma za a ga mutum 60 da miliyan 5 5. Jama'a, abin da mai girma gwamna zai yi yau ya kamata mu yaba shi, kuma mu yi godiya, kuma mu tabbatar mai da alkawalin za mu yi amfani da su kamar da ya kamata. Sai dai mi yan uwa suka samu wannan taimako wanda ba shi an na farko ba, musamman 'yan siyasanmu da wasu ke kuka suna cewa ba su fara gane komi ba. Kuwa Allah da annabin Allah, idan kuka samu wannan abin, ku yi amfani da shi kamar wanda ya dace. Ku yi amfani da shi don a ƙaru da shi karkararku da garinku da inda ka fito. Mai girma DG ya bayyana mana da mutum guda mai samun 150,000 ya samu yana iya ɗaukar mutum guda aiki. Da turanci ya fasa ya yi mana haka, ya ce mai 500,000 yana iya ɗaukar mutum biyu aiki, mai miliyan 5 yana iya ɗaukar mutum 10 aiki, in ji ni. Amma to duk waɗanga gaskiya, mai 150,000 na iya ɗaukar mutum biyu ko guda ba, mai 500,000 na iya ɗaukar mutum biyar, shida, haka nan mai miliyan 5. Kuwa Allah, kuwa wannan gwamnati adalci, ku haɗu kun samu, kuma ku huɗu za ku yi amfani da su da kyau. Kuma ina jawo hankalin mutanenmu 'yan siyasa, don nima daga can hito har Allah kawo wanga matsayi. Don Allah, idan gwamnati ta yi ma abu, ka faɗa ma abokan jayayyarka an yi ma, ka faɗa ma mutanenka an yi ma, don shi ke kare musu guwayu. Don Allah ku taimaka mana haka. Kuma idan gwamna ya baka miliyan 5 ko ya baka miliyan kaza, ba daidai ba ne ka tafi ga wani ɗan wani mai mukami kwamishina ka ce mai shi ma sai ya baka, in bai baka ba ka tozartar da shi. Wallahi ba mu waƙa tabi'a ba. Siyasance ba a haka nan, kana kare gidanku ne, domin an yi ma kana cewa ba gode ba kenan. Ina jawo hankalinku, mai girma gwamna duk abin da ya kamata kuma zai ci gaba, kuma ci gaba da mai addu'a, kuma in Allah da sai ya kai inda ya kaso, Allah shi ba shi nasara. Da wannan nake cewa a coordinator ko kuma commissioner concern this program ya riƙe mana sunayen nan, don ko ta taso mutum ya ce bai gane ko mu ce mai ka gane, don wani yi abin sai ya koma tuwa da tuwa. Da wannan nake cewa muna godiya, kuma ku yi amfani da su, kuma Allah sa musu albarka. Mun gode, mun gode.
Barkar mu da wanga arziki da ya Mun samu rabo cikin rabo.
Thank you very much. Yes. I am about to invite His Excellency. Can tsakiya.
Ne ya bayyana Ayyukan da ka yi tilas jama'a su ma yabo.
Na wuri ya gamji.
Zamfara ta yi kyau saboda kai, wallahi jarumin gwamna irin ka bai tabo.
Ga gwamna Dauda.
Kai ayyuka ɗai kasa gaba, fanni na walfiya can matar ka ke rabo.
Distinguished ladies and gentlemen, as we have heard from the DG SMEDAN, His Excellency is doing something unique in our state, and the multiplier effect of what he is going to do is going to be a sledgehammer on the poverty in Zamfara State. And that we have been implored to make the best use of whatever project His Excellency brings that will deal with poverty in Zamfara State, so that self-reliance will be promoted, dependency syndrome will be a thing of the past, and the level of crime in the state will also reduce. Like I have said, this is not the first time His Excellency is doing this kind of program. A number of activities and programs had already taken place where people benefited from cash and some logistics to be able to lift themselves out of poverty and be self-reliant. On this note, distinguished personalities, ladies and gentlemen, I have the honor and privilege to invite His Excellency, the Executive Governor of Zamfara State, Dauda Lawal, to please come forward to present his address, Your Excellency.
‘Yan Zamfara mun yi arziki, Ya zo muna ne da ci gaba na Huriya Gamji.
Ga gwamna Dauda. Yan Zamfara mun yi arziki.
Ga gwamna Dauda.
Ya zo mana ne da ci gaba na Huriya Gamji.
Barkar mu da wanga arziki da ya zo jihar mu, mun samu rabo cikin rabo.
Ga gwamna Dauda.
Tarihi ne ya bayyana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. His Excellency, the Deputy Governor, Zamfara State, members of Zamfara State House of Assembly, Secretary to the Government, Chief of Staff and Head of Service, the Honorable Grand Kadi, our State Party Chairman, all special advisors that are here with us, and the commissioners, head of security organizations, permanent secretaries, local government chairman, chairman, Zamfara State Council of Chiefs, and all our royal fathers that are here with us. I can see the Emir of Gusau, Emir of Kotorkoshi, Emir of Maru, and Talata Mafara. My brother, our special guest, the DG of SMEDAN, Dr. Charles Odii, welcome to Zamfara State. Our invited guests and beneficiaries of this program, gentlemen of the press, ladies and gentlemen, Assalamu alaikum. Today marks a new chapter in the history of Zamfara State. This gathering is not merely about launching a program. It is about reaffirming our unwavering resolve to transform Zamfara into a model of reform, transparency, and shared prosperity. The State Action Business Enabling Reforms, known as SABER, is a program that represents a landmark in our economic renewal. It is a 5-year performance-based multi-sectoral initiative supported by the World Bank which is carefully designed to dismantle barriers, stimulate private enterprise, and generate sustainable jobs for our people. SABER is no ordinary intervention, with funding support ranging from $20 million to $52 million between 2022 and 2026. It is anchored on discipline and results, not promises. The program is coordinated by the Ministry of Budget and Planning, which is implemented by various MDAs such as Ministries of Commerce and Industry, ZAGIS, which is Zamfara Geographical Information System, Ministry of Housing and Urban Development, Finance, Agriculture, Justice. Other agencies involved are Internal Revenue Services, Housing Corporation, and Zamfara Information Technology Development Agency, known as ZITDA. This is facilitated through and in synergy with our Ease of Doing Business Committee of Government. The goals of the programs are: 1, to strengthen land administration; 2, to entrench a robust framework for private investment in fiber optics infrastructure; 3, to build a vibrant public-private partnership environment; 4, to simplify and make transparent our tax system; And 5, to fast-track the resolution of commercial disputes. SABER is intended to address critical sectors of development. I'm proud to declare that Zamfara has embraced this reform with determination and delivered results with integrity. We met all eligibility criteria for 2023 and 2024 under World Bank guidelines and achieved the required actions within the set timelines, as a result of which Zamfara has secured amounting to $9 million by June 2025. This is not charity. It is the reward of our performance, discipline, and accountability, which was verified by the World Bank Independent Verification Agent in May this year, 2025, and our great state emerged successfully. We have recorded progress in land administration by establishing a SABER desk office in ZAGIS and Zureb, launched a fully interactive portal, and digitized over 16,000 land registry files and harmonized workflows. Access to certificate of occupancy and building permit is now faster and very, very transparent. We have equipped our Zamfara information technology, trained personnel, upgraded the ICT center, and enhanced our official digital footprint, laying the backbone for fiber optics investment. We have empowered commerce and industry, revitalized ZIPA, and created clear PPP framework with real-time investor tracking, making in Zamfara a bankable destination. As a matter of fact, I was in Algiers just 3 days ago, and we showcased the potentials of Zamfara State, especially where we have comparative advantage.
And I'm telling you, very, very soon, you will begin to see the inflow of businesses in Zamfara, inshallah. Just like what my brother, the DG of SMEDAN, mentioned, our airport, before the end of this year, inshallah, we will have an international airport that will open up the state. In the area of revenue and taxation, we modernized and consolidated revenue law, established and we equipped all our zonal offices with ICT tools and empowered the debt management office to publish debt sustainability assessment 2023 and 2024. Transparency now defines our tax system. And I'm happy to say, when we took over, the revenue generation or the revenue profile of Zamfara State was 90 million naira, just 90. And I'm happy to say we have crossed the 2.5 billion mark as we speak, and we keep going and going. In the justice sector, we have set up a cyber desk in the Ministry of Justice and Judiciary, established 5 small claim courts, issued practice directions, trained judges to understand where we are and where we want to be in the nearest future. Our Grand Kadi is here, he can attest to that fact. Having achieved the 2023 and 2024 milestone, our immediate focus is to deliver all 2025 actions, including capital projects, by 31st of July 2024. We have done that and we're on the right track. I have directed all MDAs and SABER to maintain war room discipline, meeting deadlines, documenting progress, and working in full synergy. We are gathered today to launch the program with the commencement of disbursement of money to support various categories of businessmen and women throughout the state that covers the 14 local government as well as the 147 wards across the state. There are three main categories of disbursement to be made. We have painstakingly, through relevant government institutions and the private sector as represented by the leadership of Chamber of Commerce, selected the will-be beneficiaries in each of the category support. I'm happy the chairman of Commerce, Tafida, is here with his people. Sorry I didn't recognize you, but thank you very much. Now, the sum of 150,000 is to be disbursed to 2,000 beneficiaries across the state to support nano and micro businesses. The second category is 1,000 people in the small and medium businesses are to benefit the sum of 500,000 each. The third category, 60 people of medium and large scale businesses are to benefit the sum of 5 million naira each. The total amount of disbursement component of the program is roughly about 1.1 billion naira. And the money is here. Immediately after launching this program, you will begin to receive your alerts, inshallah. Ladies and gentlemen, our state is on a new trajectory and we are making huge progress.
From a state previously overshadowed by challenges, we are building a reputation for progress, resilience, reforms, as well as results. With SABER, we are laying the foundation for a future where governance is transparent, investments are sourced, opportunities are abundant, and people's lives are uplifted. We are determined to ensure that Zamfara is steadfast in reforms, bold in progress, and relentless in its commitment to welfare of its citizens. In conclusion, invited guests, ladies and gentlemen, it is my honor and privilege to formally inaugurate the Zamfara State SABER Program 2025. I thank you for all your understanding and cooperation. This is just one of those promises we made to you people, and we will continue to do more. More programs are coming to empower people. Just like the Deputy Governor mentioned, we hope and pray, as well as the DG SMEDAN, that this money that you're going to receive, please do not go and marry additional wife. Do business. Make money first. If you make money, then you can marry as much as you want. So I want to thank you for listening, and God bless all. At the same time, for the benefit of our viewers, I will speak in Hausa for just about 5 minutes. Al'umma, assalamu alaikum. Muna wa Allah godiya mai kowa mai komi da ya nuna mana wannan rana, wanda rana ce da muke ƙara cika alƙawuran da muka yi ma al'umma. Kamar yadda na gaya muku, Allah ya ba mu wannan iko, kuma da ikon Allah za mu yi ma al'umma adalci. Na gaya muku akwai hanyoyi daban-daban da za mu taimaka ma al'umma don ci gaban al'umma, su ma su dogara da kansu. Kullum abin da nake gaya muku shine kada kullum a mai da ku karen farauta, a yi a gama ba ku san komi ba, a sace kuɗinku a zo ana raba muku kuna ansa. Kuɗaɗenku ne ake sata ana raba muku. To mu mun faɗa ba za mu saci kuɗinku ba. Za mu gamu da Allah, kuma Allah zai tambaye mu. Saboda haka babban abin da za mu yi shine mu nemi hanyoyi wanda za mu taimaka muku da za ku iya dogara da. Yanzu haka duka training centers ɗinmu mun buɗe su inda muke koya ma mata da maza da matasa sana'a, wanda su ma kwanan nan za mu zo mu yaye su. Tanadin kuɗaɗe daban-daban wanda duk wanda aka yaye za a ba shi wannan kuɗi. In ɗinki ka iya, za a baka keken ɗinki, za a baka kuɗin da za ka fara sana'a. Wanda kuma duka ƙananan hukumomin nan 14, insha Allahu wannan shi ma yana zuwa. A yau, kamar yadda muka yi magana, kashi uku ne. Kashi na farko shine za mu ba da 150,000 ga mutane 2,000 tun daga ƙananan hukumomi har jiha, wanda ko ina wards ɗinmu 147, ko ina mun ba da wa'annan form, wanda kuma duk ya cika da ikon Allah zai samu wannan tallafi in mun gama wannan program. Kashi na biyu, akwai mutane 1,000 wanda su kuma za mu ba su naira 500,000 don su koyi sana'a. Sai na uku, wanda su ne mutum 60 da za mu ba su naira na gugan naira miliyan 5, kowa ya je aiki. Duk wannan abubuwan duk somin taɓi ne, don mun gaya maku ku kwantar da hankalinku. Abubuwa suna zuwa, za a yi ruwa sosai, banda ambaliya amma.
Tabbas mun mori shugaba.
Ga gwamna Dauda.
Tabbas mun mori shugaba.
Ga gwamna Dauda.
Mai son jama'a da ci gaba.
Saboda haka mata, matasanmu, ku kwantar da hankalinku. Abubuwan alheri ninkin ba ninki suna nan zuwa, kuma da ikon Allah kowa bakin gwargwado, insha Allah, insha Allah, insha Allah kowa zai samu. Na gode, Allah ya saka da alheri.
Mai son jama'a da ci gaba. Tabbas mun mori shugaba. Mai son jama'a da ci gaba.
Na wuri ya gamji.
Abadan ba za mu barka ba.
Ga gwamna Dauda.
Domin baka yaudare mu ba.
Na wuri ya gamji.
Wai shi ragada da so yake ya fito, kar ku tsai da shi, bar shi ya ƙara gane jirgi banban da mota.
Zamfara mun yi arziki.
Ga gwamna Dauda.
Ya zo mana ne da ci gaba. Da wuri ya gamji.
Gwamna sannan kaɗan lawan mai kishi farin kwana.
To. May I now invite the Commissioner to present those to benefit from this grant.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Due to the time factor, we are going to invite few people from various local government just for symbolic presentations. Za mu kira sunaye na kalilan daga ciki domin gabatar masu da wannan a wannan wuri wannan mai girma gwamna zai yi. Daga ciki wanda zamu wannan ya ji sunan shi da Allah ya fito nan. A Tsafe Local Government, Awal Kabiru daga Tsafe Local Government, Abubakar Ibrahim daga Tsafe Local Government, Hadiza Bilyaminu Larai daga Tsafe Local Government, Talata Mafara Local Government, Yahaya Sado daga Talatan Mafara Local Government, Ibrahim Sarki Mafara, Ibrahim Sarki Mafara, Sani Muhammad Jangebe, Sani Muhammad Jangebe, Bakura Local Government, Dan Musa Tumba, Dan Musa Tumba, Bakura Local Government, Sani Sani Sani, Bakura Local Government, Ƙauran Namoda Local Government, Shehu Garba Ɗan Kuku, Shehu Garba Ɗan Kuku, Abubakar Nuhu, Ƙauran Namoda Local Government, Abubakar Nuhu. Birnin Magaji Local Government, Usman Abubakar, Usman Abubakar, Birnin Magaji, Jummai Aliyu Gusami, Jummai Aliyu Gusami, Jummai Aliyu Gusami, Dahiru Muktar Kiyawa, Dahiru Muktar Kiyawa, Shinkafi Local Government, Alhaji Sama'ila Atiku Shinkafi, Alhaji Sama'ila Atiku Shinkafi, Sani Abbas, Ibrahim Umar, Nafi'u Aliyu, Maru Local Government, Sanusi Muhammad Maru, Abubakar Mayanci, Sama'ila Abubakar Maru, Anka Local Government, Ibrahim Salisu, Fatima Suleiman, Fatima Suleiman. Okay. To shi kenan. It's okay. Waɗanda suka zo sai su yi toron nan.
Ƙungiyar mata masu dubara, ina ciyaman ta ƙungiyar mata masu dubara?
Ƙungiyar mata masu dubara, masu anshe mana kuɗin cefane kullum. Distinguished ladies and gentlemen, as has been announced earlier, this is just a symbolic presentation. The thousands of people will get their own immediately after this particular ceremonial gathering. May I now invite His Excellency alongside the DG SMEDAN to present this. Your Excellency, sir. A yi haƙuri saboda gurin. To, Hajiya, a sauka haka nan wani ya.
Birni da ƙauyuka yaka aiki dare da rana. Tsaro ga ƙauyuka mun ga shi har cikin gari na. Gane zuwa gado ƙauyukan mu ba a kwana. Tsaro ta ko'ina ban shakkar zuwan mu gona.
Mutum na gaba.
Jami'an federal kaya askarawa. Haƙƙin tsaro na kowa ne ba mutum guda ba. Duk wanda a jiha ba mu iya ba da taimako ba. Mu bar batun siyasa mu taho mu goya baya.
Eh, Gamji mazan ƙwarai, ango na Huriya. Ka rasa dubun maza, kai gaba ga su a baya. Mun samu gwamna gwanin ƙwarai, Zamfara ta yi garai garai. Ga aiki yayi mana na ƙwarai, Gamji mai ƙwazo ne ɗan ƙwarai. Zamfarawa kun yi abun ƙwarai, kun zaɓo gwamna uban ƙwarai. Sai ku fito ƙwai da kwarkwata mu daɗo zaɓen gwamna mai gaskiya.
Thank you.
Dauda Gamjin garin Gusau ba a yi kamar ka ba.
Duk wanda ya ansa ta ƙasa zai.
Mutumin kirki mai ilimi ban ga kamar ka ba. Zamfarawa mun tabbatar jihar Zamfara ta yi gaba. Ɓangaren ilimi duk jihar mu yau ba mu da fargaba. Sanadiyar gwamnan jihar mu Dauda babban uba.
Yan Zamfara mun yi arziki.
Ga gwamna Dauda.
Ya zo mana ne da ci gaba.
Maza mata ku fito ku mun guda.
To, sauko, thank you.
Ga ɗan za ya ɗau kauɗa.
Thank you.
Gwamnan mu na Zamfara na waɗan koɗa. Jajirtacce gwani wajen hulɗa. Da fashe farkon miyar kowa, lamura na gaba babu gaggawa. Mu Zamfara ka dishe kowa. Ƙara jan ragama mu je giwa, na wuri babu dambara. Wasu lady isan ni yar baya. Mu Zamfara babu mai maka burki, Dauda ka zamo fitila. Gamji ƙara jan ɗamara. 27 Opportunity Dauda.
Mun yarda ka dawo don mulkin ka akwai dubun nasara.
Gamji mun yarda ka dawo.
Mun yarda ka dawo.
Tunda hairi ka
To, thank you very much, please. A sauko wani ya karɓa.
Kai da ganin gwamna Dauda ya zarta a jawo. Ta ya za mu barin ka gwamna?
Thank you.
Ka kawo. Domin su ɗan tsintsiya jidali suka jawo. Lokacin da murhun gawayi ɓarayi suka dawo. Yanzu mai gyara jihar mu gashi Allah ya kawo. Gwamna ya gyara jiha ta ko'ina bai gajiya ba gwamna.
Yan Zamfara mun yi arziki.
Ga gwamna Dauda.
Ya zo mana ne da ci gaba. Da wuri ya Gamji.
Gwarzon gwamna Dauda Lawal da turmi sha Gamjin Zamfara, Gamji na Gusau sha sassaƙa.
Muna kiran Alaramma Sani Usman ya matso kusa zai mana jawabin Godewa.
Tabbas mun yaba Zamfara. Mun gode maka. Da birni ƙauyukan Zamfara duk mun sara maka. Mun tabbata Tabbas in yi shi kai duka Zamfarawa.
To.
Da Allah mai.
Sorry, sorry. Wait, wait, wait. Sorry. Excuse me, excuse me. Excuse me. And we are now concerned about empowering people to be self-reliant, to be able to defend themselves, to be able to have so much for themselves and have something going. By the time we do that, we are creating business activities, and even the crime rate will go down because when people are engaged, they won't be concerned about crime or criminality. So that's the essence why the two will go together, urban renewal as well as empowering the people of Zamfara State.
Your Excellency, what mechanism is put in place to monitor the beneficiaries?
Well, we set up a committee ranging from local government to party chairman to commissioners to the state level to do the selection first. And after the selection also, these people will be responsible to monitor what these people do so that they won't go and spend the money in a different way or for the purpose it was not meant for. Oh yeah, like I said in my speech, this is just the beginning. There will be more and more in terms of empowerment. You are aware we are rebuilding all the skill acquisition center in Zamfara State along all the 14 local governments in order to train people. And I have my brother, the DG of SMEDAN, that were also working together to come up with a program that we can support small and medium businesses in Zamfara State. Na farko, kamar yadda muka yi alkawari, alhamdulillah muna cika wannan alkawara cewa za mu taimaka ma al'umma, ballantana ma masu sana'a. To wannan yana ɗaya daga cikin manufofinmu da muka fito da shi, wanda za mu taimaki masu ƙananan sana'a da matsakaita, kai har ma da manya, don su ƙara bunƙasa sana'o'insu don ci gaban jihar al'ummar jihar Zamfara. Kuma mun sa kwamiti tun daga local government, tun daga ward level ma, wanda za su tabbatar da cewa an yi amfani da waɗannan kuɗaɗe ga yadda aka ba da su, insha Allah. A wannan shi ne to min saɓi, ai na farko kenan, an yi wasu, an yi wannan, kuma za a yi wasu nan gaba insha Allah.
You witnessed this event. Tell us what's your feeling.
So that was the live coverage of the Zamfara State Government's fund distribution event held at the JB Secretariat in Gusau. The program highlighted government's efforts to channel resources directly to citizens and communities, reinforcing accountability and support for development initiatives. Newsday will return in just a moment. Stay with us.